Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi masu sauƙi yadda za ku yi amfani da wasu sinadarai domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu kawo muku wannan ice, mu nuna muku shi, sannan mu faɗa muku irin tasirarruka da yake da su a jiki da kuma yadda ake sarrafa shi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani, kun gan shi kamar asuwaki, shi ake cewa asuwaki ɗan Madina, zaƙi ne da shi. Da Hausa kuma a gargajiyance nan mu muna ce masa asuwakin mata. In kin ji ana magana akan asuwakin mata, to wannan shine asuwakin mata. Kuma da aka ce asuwakin mata, ba wai iya mata yake wa magani ba, a'a, yana yi wa kowa da kowa, maza da mata, kowa yana iya mar magani. Zaƙi ne da shi farko idan mutum ya tauna shi, daga baya kuma sai ya ji yanayin yanda ɗanɗanon shi yake ya canja a bakin shi. So wannan shine ake cewa asuwakin mata ɗan zaƙi, yana da matuƙar tasiri sosai. Ana haɗa magunguna da shi daban-daban na mata. Idan za ki yi tsimi na sha, za ki iya amfani da wannan asuwakin matan. Idan za ki gari na sha da madara haka, za ki iya amfani da wannan asuwakin matan. Idan zuma za ki, za ki iya amfani da wannan asuwaki na mata. Idan dahuwar kaza za ki, za ki iya amfani da wannan asuwaki na mata. Duk wani magani da za ki iya sarrafawa na mata su sha, za ki iya amfani da wannan sinadari na asuwakin mata. Ga shi nan kun ga yanda yake, waɗannan ƙanana ne, akwai manya kala-kala yake zuwa. So wannan mun nemi ƙarami ne, amma akwai manya asuwakin. So za ki iya amfani da duk kalan sinadarin da kika samu na asuwakin. Yanda ake mar shi ne, akwai hanyoyi da yawa na sarrafa shi kamar yadda muka faɗa. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je ga gundarin bidiyon kamar yadda muke. So yanda ake wannan shine za ki iya a sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban. Za ki iya kakkarya shi ya zama ƙanana, sai ki dake shi. Idan kika dake shi sai ki garin shi. In kika yi garin shi, so za ki iya abu za ki wani abu ne kike so kina tafasawa kina sha a shayi, za ki iya amfani da wannan ɓangaren. In kika yi garin shi, za ki iya na shan shi a shayi. Sannan za ki iya, in kika samu garin shi wannan, sai ki samu kamar a cikin kayayyakin ki na daka da zaki, kamar su aya ko gyaɗa ko riɗi da zaki ta daka, ko wani ganye da zaki daka kina sha da madara saboda ƙarin ni'ima da ƙarfin sha'awa. So za ki iya ki haɗa da wannan garin wannan asuwakin. Sannan kuma idan tsimi zaki ko zuma zaki haka, za ki iya ɗiban wannan garin ki zuba a cikin kayan dahuwan nan idan ya kusa dahuwa ko idan ya dahu. Ba a so dai a fara dafawa da shi. Idan ya kusa dahuwa ko idan ya dahu, ɗan mintuna ya rage ki sauke, za ki iya zuba garin shi ki tafasa shi sosai. Yana da matuƙar tasiri, yana wa mata magani sosai kamar matsalolin sanyi, ƙarancin ni'ima, rashin ƙarfin sha'awa. Duk insha Allahu in dai kika yi amfani da wannan sinadarin, to za ki ji daɗi kuma za ki gode mana ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.